Shirin mu da amsar an kawo. Kama da rediyo a shirin mu da amsar an kawo. Wahidin Allah kan komai kai ke iko, da lamarin ka an kasa kin aure kuma ai biko. Komai idan ka sa yarda ciki tila zai yi karko. Yau muna fitar ɗauki a cikin al'amari na aure kan kawo. Ko ganganci mutuwar aure a ƙasar Hausa. Kama da rediyo ashirin mu da amsar. Wai shin menene matsalar mu ƙasar Hausa? Ko ko ba ilimin mun bar addini ku ban amsa. Ni a zato na kowanne kiɗa da akwai busa. To mai nazari karta yau ya ƙure wata rana mun zangawa. Kadara ko ko ganganci kai kai can. A yau sakin aure yayi yawa a gidajenmu. Mun tarwatsa sunnar ɗan Rasulu masoyinmu. Shan wai ta yaya da za mu gyara za ku ji amsar mun kawo. Ko ganganci mutuwar aure a ƙasar Hausa. Kuma kama da rediyo ashirin mu da amsar an kai. Da rediyo kowa ya ba mu kunnen shi. Ya ji menene tension wanda ya gane shi. Ashirin kadara ko ganganci mun tanade shi. Kuma kama da rediyo mu ji me ke janyo yawan zawarawa. Kama da rediyo ashirin mu da amsar an kawo. Kama da rediyo ashirin mu da amsar an kawo. Kadara ko ganganci mutuwar aure a ƙasar Hausa. Kuma kama da rediyo ashirin mu ji amsar an kawo.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan safiya ta Alhamis a cikin shirin Kaddara ko Ganganci da ya saba zo muku kai tsaye daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani akan mita 88.5 zangon FM. Allah Ubangiji, abin da ka hukunta bayan ka za su samu na alkhairi a wannan rana, Allah ka sa mana da babban rabo. Ya Allah, abin da kuma ka hukunta zai faru na rashin jin daɗi ga bayinka a wannan dai rana, Allah ka kare mu da iyalanmu da zuri'anmu da duk inda ‘yan uwa musulmi suke a faɗin duniya, kuma Allah ka saita harsunan mu wajen isar da saƙo da akan abin da zai amfanar da mu da ku a cikin wannan shiri. Tare da ni wato akwai Asma'u Sadiq a gida-gida, Asma'un wato kura tandu, Asma'u Ƙurunƙus wadda take daku ta jina ji kuma ina aka je yau.
Gaskiya ne, kuma Asma'un Maka da Madina da baka zindimo ba.
A yau ba?
Eh, ko iya ba, yau da gobe kenan ake gaya ba. To gaskiya ne dan masani, kamar yadda aka sani masu sauraron wannan shiri mai albarka na Kaddara, barkanmu da kasancewa da ku a wannan safiya a cikin shiri tilo ɗaya ƙwal a duniya, shiri ruwan dare gama duniya, shiri da yake lalubowa, yake bankaɗowa, yake zaƙulo manya-manyan darasi don amfanuwa a wannan lokaci, a wannan rana, ko in ce a duniya a koyaushe. To kamar yadda aka sani, wannan haka yake, Asma'u ce 'yar mutan Katsinawa, tunda ka san zagayen nawa na jihar Katsina ne, inda na je can Manumfashi, na je Daura, kuma na je can Bakori, ka a ce san kai ne, na kuma daga nan na gangaro Sai na shigo ta Bici, na tsaya a nan Bici, na je Bagwai, daga nan na leƙa Ɗan Batta, na gurguro na gurguro, na zo da Wanau, na ɓulla ta Mil 9, na zo nan Bacirawa, na yi can Kadage gidan su Nafisa Isa.
Masha Allah.
Na zo kuma na gurguro, na shigo ta Rijiyar Lemo, na zo Kwanar Jajira, na jajirce na karya. Daga nan kuma na zo nan Kurna Masallaci, na zo Tudun Bojuwa, na zo ita kanta Kurna Babban Layi.
Kai kai kai.
Na gangaro na zagaye, na sauka a Gwammaja.
Haka zagayen ya
Daga Gwammaja na gurguro na Yogoron Dutse, sai na yi ratse daga nan.
Ok, hau Dala ba, dutsen Dala ba.
Ai shine to aka zo wurin dutse, ai kaga an zo Dala.
Gaskiya ne.
To daga nan sai na zo Sabon Titi na Mandawari. To abin mamaki, makon na yoya ya Gusau, sai na koma ne Tudun Yola. Na keto ta Kabuga, na zo Ƙofar Famfo, na gaida Usman, duk da dai bai kawo min ɗinki na ba. Amma dai mun gaisa. Daga nan kuma shine sai na dawo Gadon Ƙaya. Sai na ɗau hanyar Yahaya Gusau. Sai na birki.
Na son ga yadda za a biyo Sharaɗa.
Eh, sai na birki, na juya baya, sai na koma wajen DPO na gaishe shi. Daga nan muka Na Sharaɗa ba.
Mai amana, mai karɓa amanan mutane.
Muka gurguro nan muka zo gidan mai Al-Ihsan.
Ɗan kwalisa. Haka.
Daga nan muka gurguro, sai muka to sai aka danka na a hannun Abdulhadi, shi kuma ya danka na a hannun Ummi mai waina, ita kuma ta gurguro ta to da ni ta danka na a gate. To shine kaga mun shigo. Yawa, to wannan shine zagaye gaskiya da aka yi a wannan rana.
Kwaɗan zagaye ne mai kyau.
Gaskiya ka san tun jiya nake zagayen aikin da kaga akwai garuruwa.
Sai fa da aka je garuruwa na ƙananan hukumomi
Tun jiya da daddare ake zagayen. Da yamma ina tashi wajen ƙarfe 6 daga nan.
Haka.
Na yi can Katsina.
Haka.
Kamar yadda ka sani, kuma su ba suna tare da mu, suna jin mu Katsinawa. Ga mama can ma tana kallo na da baba, mutanen Bakori.
Masha Allah. Masha Allah. Da ma ai zan ce Katsina da za a ce Bakori.
To ka san kamar yadda aka sani, nakan yi amfani da wannan lokaci na gaishe da manya-manyan shugabanninmu masu ƙasa, masu gari.
Suna jin daɗi.
Ina gaishe su sosai da sosai, shugabanninmu da kuma su kansu manya-manyan malamanmu, Allah ƙara musu lafiya da nisan kwana.
Amin ya.
Da manya-manyan 'yan kasuwa da ke wannan jiha da ƙasa, attajiranmu, da yayyenmu, iyayenmu, kakanninmu, abokanmu, ƙawayenmu, mazajenmu, 'ya'yanmu, maza da mata, yara da manya, kowa muna gaishe shi, mu ne masa fatan alkhairi daga wannan tasha a kuma daidai wannan lokaci.
Masha Allah.
Inda kamar yadda ka sani dan masani, har yanzu muna shiri na musamman wanda muke tattaunawa akan abin da ya shafi wannan shiri da manufar shirin da yadda shirin yake tafiya da kuma yadda wasu al'umma suke kallon shirin da mu ma yadda muke tafafatawa a cikin shirin.
Yawwa. Gaskiya.
Kuma zan yi amfani da wannan dama in ƙara yi wa manya-manyan baƙi da suka zo jiya, musamman shi jagoran wannan tasha mai albarka wanda yake tiritiri da mu, a wato Baba Gaza, Ahmad Garzali Yakubu, da ita kanta Gwaggo a Munira Sula Garko. To dukkanin su dai mu ne masa fatan alkhairi da fatan sun koma gida lafiya, da shi kansa Abdulhadi, tunda shi na hange shi.
Haka.
Duka muna godiya sosai.
Gaskiya ne.
To yau kuma kamar yadda aka sani, rana ce a ranar abokananmu na tattaunawa, manyan malamanmu waɗanda suna shigowa su ba wannan shiri gudunmawa.
Gaskiya, ulama'u magadan annabawa.
Masha Allah, to a daidai wannan lokaci muna tare da Malam Salu.
Haka.
Ko na mai nage, na Sani mai nage.
Gaskiya ne.
To, malam, ne maka barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Ajiya Asma'u da sauran jama'a ne mana fatan alheri, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da fatan mun tashi lafiya.
Na'am.
Kuma muna yi Allah godiya da ya kawo mu wannan gida mai albarka.
To kafin mi wa malam tambaya. A Hamisu, ka san akwai hajiya ta Maɗatai?
Haka.
Ta turo da saƙo a kamun, duk da shi ma cushe naka ya ba da saƙo.
Bashir ba?
Ina godiya sosai.
Gaskiya ne.
To, Malam Salu, kuna ɗaya daga cikin wato manya-manyan malamai da mukan kira wannan zama yayin da aka yi labari aka gama shi, kukan fitowa ku fito da abu muhimmi wanda zai amfani mutane, ku fito abin da yake wanda ba zai amfani mutane ba, sannan har ku yi kaso a labarin mutum, ku kalle shi a ɓangaren kaddara, wani lokacin kuma ku kalle shi a ɓangaren ganganci. To, Ban sani ba Malam Salihu, idan na tambaye ka daga lokacin da ka fara sauraron wannan shiri har ka fara shigowa, ka karɓi katin gayyata na shigowa domin kai sharhi, ka duba labarin nan.
Na'am. Na'am.
Ban san wani kallo kai wa shi kansa shirin kaddara ba.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wallahu ala ma naqulu wakil. Mune wa Allah godiya da ya azurta mu da wato halarta wannan gidan rediyo mai albarka, gidan rediyo wanda wato aka kafa shi domin wayar da kan al'umma annabi da kuma taimakon al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hajiya Asma'u, na sha gaya miki ni da ke, kuma na sha gaya miki ma, na sha gaya al'umma annabi cewa wannan aiki na ku ɗoɗar ne zuwa aljanna.
Masha Allah.
Saboda wato idan kika kalli wannan shirin, wato jigonsa wato yana ƙarƙashin wasu ayoyi na Alƙur'ani da Allah wannan abun yake so al'umma su zama. Shine al'amur bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Da haka tun daga ran da na fara sauraron wannan shirin, sai na tabbatar da cewa wannan shiri ba wani mutum da yake babba ko ƙarami ko namiji ko mace da ya tsallake shi, kowa yana cikinsa.
Gaskiya ne.
Wani abokina yana cewa duk sarautar mutum, duk mulkin mutum, duk dukiyar mutum, to wannan shirin fa yana cikinsa.
Gaskiya ne.
Domin shiri ne na auratayya da wato muka tsinci kanmu mu da muke a ƙasa Hausa, kuma ake bi ake wato lalubo bakin zare, ake wayar da kan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ban manta ba a cikin kalmomi kikan ce shiri ɗaya tilo ɗaya tak. Wannan magana ko shakka babu, domin shiri ne da ya motsa emotion na duk mutanen da suke ma'aurata. Idan kai baka aure ba, to yayarka ta yi aure. Idan yayarka ba ta yi aure ba, wanka ya aure. Idan su ba su yi aure ba, to la'alla a cikin gidanku mahaifinka ya yi aure.
A gidan. Mahaifinka da mahaifiyarka.
Da haka wannan shirin ba wanda ya tsallake.
Haka ne.
Kuma a daga ciki, kamar yadda a cikin wani shirye-shirye na baya wani yake cewa su tsohon aure shekara 32 da uku, so sai na kalli abin mu Najeriya ko ci ƙasa Hausa, ai duk auren da bai haura shekara 50 ba gaskiya ba tsoho ba ne.
Allah mala.
Wallahi bai zama tsohon aure ba. Ai auren iyayenmu na shekara 50 zuwa sama, to wannan auren shine wanda yake zan kika kalle shi yake cike da wato abubuwa da suka shafi addini, suka shafi al'adar Bahaushe.
Tsantsa.
Tsantsa. Aure na shekara 50 zuwa sama kwata-kwata bai san wannan matsalolin ba. Daga wato auren shekara 30 da 40 zuwa ƙasa, a nan matsaloli suka kunnu ƙasa Hausa.
Suka danno kai.
Suka danno kai. Saboda wato idan ka kalla kamar mu da yake mun ɗan taso, muna iya tuna abubuwan da suka faru shekarun baya, abubuwan da ya faru na auratayya na baya, kamar yayyenmu da suka yi aure, muna iya tunano irin abubuwa da suka caccanja, wanda in ka kalli baya iyayenmu suna ba da labari abin ba haka yake ba. Saboda haka matsalar auratayya ta danno mana, ta shafi kowa. Kuma aka zo wannan gidan rediyo mai albarka, tun daga ran da aka kafa shi kullum ƙoƙari yake ya za a yi wa al'umma solving problem.
Haka.
Wannan gidan rediyo kenan. Wannan gidan rediyo shine ɗaya tilo. Ke kina cewa wato shiri ɗaya tilo. To ni a wajena wannan gidan rediyo shine ɗaya tilo da Allah ya kafa shi ya zo jihar Kano, ya zo arewacin Najeriya, da ya fara wayar da kan al'umma annabi.
Sallallahu alaihi
Kwarai da gaske wannan gidan rediyo ya taimaka wajen ƙulla alaƙoƙi na girma da kuma mutanen da suke marasa gata, ba su da inda za su je su kai wa kuka. Wannan gidan rediyo ya kira su, ya ji halin da suke ciki, ya share musu kuka. Saboda haka wato na kalli a wannan shiri a matsayin shiri da ni ina tattaunawa da mutane. Ko ba komai ni mutum ne mai harkokin jama'a, ina jin biyu na mutane da yawa. Wallahi akwai wanda ya same ni ya gaya min, ya ce jin wannan shirin ya sa matarsa ta canja kyawawan halaye ta shigo masa da su, wanda kafin wannan shirin sai abin da ya gani.
Tsalla tsalla kenan.
Wallahi ya ce jin wannan shirin ya sa matarsa ta gane wasu ni'imomi da Allah ya mata.
To ai malam, ko mu Da muke yin shirin da muke wani, akwai abubuwa da yawa da muka ɗauka.
To kuma kenan.
Ni akwai abubuwan da ni kaina.
To ai Hajiya Asma'u ba kewa.
Nake tunanin ba komai bane.
Ai ba kewa.
Sai da nake jin shirin na ce Shaka ne.
Na rantse miki da zatin Allah. Na rantse da girman zatin Allah, wannan shirin ya yi reducing, ya rage mutuwa auratayya a jihar Kano.
Gaskiya ko dai da ana yi amma dai da sauƙi.
Na rantse. To ai ita matsala ai so ake daman a rage ta. Ko sabon Allah cewa aka ka a bayyana. Allah bai halicci ɗan adam akan matsayin zai zama kamar wani mala'ika ba. Haka ne ko?
Gaskiya.
Dole Allah halicci ɗan adam wata ran zai iya saba wa Ubangiji, amma Ubangiji ce baya so a bayyana sabo.
Haka.
Wannan shiri ya rage matsaloli na rashin aure.
Kuma kaga malam, ana cewa misali in aka yi aure ana cewa a yi haƙuri ko zaman haƙuri ake ko?
Sosai, ba a ganewa sai an yi auren.
To ni da ne aure Kaga na gane zaman haƙurin, amma ban gane cewa wannan babban al'amari bane.
Sai da Allah ya kan wannan shirin.
Na Na shiga cikin sa tsindim. Wallahi sai da ina wannan shirin.
To.
Saboda ni yanzu har na kai ga sai dai in bawa kaina shawara da haƙuri. Akwai abubuwan da ke ganin cewa ni fa ba zai yiwu ba, ba zan yarda da shi ba, amma dalilin wannan shirin na yarda cewa wannan abun lalle lalle fa sai na yarda da shi.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Wallahi ja Asma'u, da ana ba mutane dama su zo su faɗi yanda wannan shirin waɗanda suke da suna yi ganin cewa wato suna zaune a gidan aure, mazajensu ba sa ganin su da daraja, ba sa ganin su da kima. Wannan shirin ya sa wata ta zo ta faɗi irin bala'in da ta tsinci kanta a ciki, ta zo wa Allah godiya cewa ta ƙara riƙe mijinta da daraja da girma da mutunci, ta yadda cewa ita a gabansa kamar matsayin baiwa ce a gaban mai gidanta. Allah ya yawa da su. Saboda haka na kalli wannan shiri a mahanga ta addinin musulunci, shi yasa kai tsaye da kuka bani gayyata shigowa, na shigo da munna nima cewa ga wata hanya da nake ganin in na bada gudunmawa zan iya samun wani kamasho na a lahira.
To Allah ya sa mu dace. Malam, kafin mu dawo, na ga shi dan masani yana ɗago min hannu, wataƙila lokacin talla yayi, za mu je sashen Saminu Bello da Muhammad Umar Sharaɗa. Dan masani, bismillah.
Makarantar koyon Turanci, rubutu da karatu da public speaking da ke Zoo Road, Kano, wato Welfare British English College, tare da gudunmuwar Global Educational Foundation GEF, cibiyar nan da take tallafawa ilimi a ƙasashen Afirka. Har ila yau dai suna sanar da wato al'umma masu ƙoƙarin su ga sun shiga wannan wato dama sun ɗauki nauyin karatun mutum 4,000 maza da mata 'yan asalin jihar Kano daga ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar nan, waɗanda suke da sha'awar koyon magana da Turanci, rubutu da karatu da public speaking a ranakun Asabar da Lahadi. Za a raba wa ɗalibai dai kayan karatu da na rubutu kyauta tare da tallafin kuɗi, wato training allowances, da kuma certificate idan an kammala karatun. Masu son cin wannan moriya dai za su je ofis ɗin makarantar ne da ke Zuro tare da hotuna guda biyu da ₦3,000 kacal, kuɗin fom da ID card da certificate da za a baiwa kowane ɗalibi. Kada dai a manta, waɗanda ba su taɓa karatu ba da matan aure dukkaninsu suna iya shiga domin koyon rubutu da kuma karatu. Kin ji? Domin ƙarin bayani ana iya zuwa ofis ɗin lamba B5 Alhamsa Tower 2, daura da ƙaramin gate na Shoprite da ke Zoo Road, Kano, ko kuma a tuntuɓe su ta lambar waya 08066666915, 08066666915. Sanarwa daga Jiya Maryam Idris Ahmed Doyana, sakatariyar cibiyar.
To madalla masu sauraro, barkamu da a cikin wannan shiri tilo ɗaya, shirin kaddara ko ganganci na musamman, inda muke tare da manyan malamanmu, wanda muke tare da shi Malam Salu Sani Mai Nage, wanda yake bayani kafin mu je sashin mu na talla. Muna tsaka da tallace-tallace kuma sai.
Sai ga mai girma dakta ya shigo ƙurin kus. Dan nima ka san idan ya zo nima na gefe nake matsawa ƙurin kus ɗan mu. Ya shigo.
Ai ta bakin yaran su barista a Rabiu in ta baka alaiha.
Gaskiya ne. To malam, mu ne maka barka da zuwa. Ayiwa ma sauraro sallama.
To, ‘yan uwana masu sauraron wannan jami'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To, kamar yadda aka sani dai masu sauraro, albishirinku kuma a daidai wannan lokaci ina mai gabatar muku da babban bakonmu wanda yake ba mu gudunmawa, yake shigowa wannan shiri kullum da sassafe ƙarfe 9 zaka ji shi ya shigo, wajen ƙarfe 10 ka ji shi ya shigo, idan ana tsaka da labari ka ji shi ya shigo. Wannan bako ne mai matuƙar muhimmanci wanda zan gabatar muku da shi. Da Allah ma sauraro a tashi tsaye. Bismillahir rahmanir rahim. To Allah ya sa da can ba sun miƙe.
In ana shi
To sai ka gabatar, in sai gabatar da shi, wato da kaina zan gabatar da shi gaskiya saboda girmansa da darajarsa, Ibrahim Salisu IS. Sai ka fara mana da kaddara ko ganganci, mawaƙinmu na wannan shiri, mawaƙinmu na wannan tasha, abun alfaharin mu a wannan tasha. Dan ba zan ce ko ba ko wani ta goma shi ba zan gaya mishi ba, shi ka san ba a faɗi.
Haka ne.
Idan masu sauraro suna biye da mu, waƙoƙin shirin kaddara ko ganganci shine wanda ya raira su, kuma na tabbatar masu sauraro idan aka sa waƙoƙin nan kuna jin daɗi a ranku. Yau ga Ibrahim na kamo muku shi.
Masu sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Gaba da yadda aka sani, hajiya gaba ɗaya ta sa ni.
Kare kirkice?
To ai wannan irin yabawa haka.
A gaskiya ne.
Ai ba kan ba zulaƙe ba ne.
Eh, gaskiya da gaskiya ce.
Gaskiya ce.
Ai gani nake kamar an kai ni inda wane mutum.
A wallahi ka Ai ka kai, ai ka tafi.
An ce yaban gwani ai ya
Ai ya zama dole.
To masu sauraro dai ina muku fatan alkhairi da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda hajiya ta gabatar, ni ne dai na ku Ibrahim Salisu IS.
Da Allah to ka dan fara mana da kaddaran mu dan mutane su ji zahiri ko kasu ce ko gido ga ne yuta. Ko sako ta za a dan tuna maka.
A'a, ba sai an sako ba, ba sai an sako.
Ko fara ja maka zan yi.
Kila akwai abin da yake so ya fara cewa kafin ya je ga wannan nishaɗin namu.
To ai wannan shine, wannan abin shine zai nuna cewa ya zo.
Gaskiya ne.
Bismillah.
To waƙoƙin kaddara kala biyu ne, ba mu san wacce
Duk wanda ka fara. Kadara koko ganganci.
Ci mutuwar aure a ƙasar Hausa kuma kama Dala Rediyo.
A shirin.
A shirin ku ji amsar mun kawo.
Gaskiya ne, Ibrahim Salisu IS kenan.
Ko baitin yana nema ya kubce ne, abubuwa sun yawa.
To ba sauraro a gurguje, shine wanda yi waƙoƙin kaddara ko kuma ce mawaƙin ma tashar Dala. Idan ban manta ba akwai shirin wannan rayuwa shi yayi ta. Akwai shirin waƙar 'yan sanda da jama'a. A shirin 'yan sanda da jama'a IS ne. Akwai shirin doka gatan al'umma IS ne. Akwai kacici kacicin Dala. Akwai to dai ga sunan dai. Duka dai ga tafa tafa ma. Duka waƙoƙi wato hada tafa tafa. Gashi nan banda akwai kuma barin tana masu sauraro, akwai kiɗan nan, sound ɗin nan da aka yi na kiɗan rayuwa da corona, shi ma in ban manta ba IS ne ya wannan. To a gurguje IS, ya ka tsinci kanka a cikin wannan shiri? Ni dai na san lokacin da za a fara shirin nan na kira ka da dai kai kamata a ce kai bayani da kanka. Yaya ka tsinci kanka dai a cikin wannan shirin? Kana
Eh, babu shakka lokacin da hajiya kika kirawo ni, abin da ya shafi shi kansa kika kwatanta min yadda shirin zai kasance da kuma yadda zan yi shi sautin da kuma kiɗan da waƙar, babu shakka kam na ɗan ji kamar abin irin dai ta yaya za a bullo, ta yaya za mu bullo wannan lamari.
Da kamar
Na ga abin kamar zai yiwu ko ba zai yiwu ba. To kuma ba da ka ke da kanki ke ɗan ki kirawo ni, kin bani ƙwarin gwiwa akan abin da kuma kin ba da gudunmawa, tun da ke ma dai a wannan lamarin kowane ɓangare kina nan, ba wai iya can ɗin ba ne, a ɓangaren namu ma sai da kika shigo kika yi kane kane, kika yi ruwa, kika tsaki.
To dan san dai ai
Inda kika riƙa ɗora mu akan lalle sai da muka hau hanya.
Gaskiya to in ban manta ba gaskiya a IS na tura maka kai wakan nan. Bayan kayi na tura mana da sai ce na.
Haka ne, an yi haka, an yi haka.
Yace bai ba.
Gaskiya ne.
Saboda kusan na san wa'annan waƙoƙin da waƙar wannan rayuwa da ta kaddara, kai kanka ka san ka sha wahala.
Sosai kuwa.
Akwai da kai da kiɗa, akwai da kai ba kiɗa, akwai da muka ce muryar sai an yi kaza, Akwai wadda aka yi kaza, saboda ni idan na takura ka kai, to duk wanda kawo manaja sai ce shi kuma ga yadda ake so, a haka har sai da aka sami Abin da ake so.
Gaskiya ne. Kusan wannan dalilin ne ma nake ga ya jawo aka yi guda biyu ko kika ce a yi waccan kalar kuma a yi wannan, a yi su saboda a zaɓa, kuma da muka yi nasara a ƙarshe dukansu ma sai aka ji sun yi.
Da sun yi. Ga kuma waƙa ma na manta ta taɓa kalashi ma duk shi yayi ta ɗan nan. Shirin taɓa
Ya kalashe, eh, kukunna shirin taɓa kalashe, gaskiya ne.
A matsayinka na mai wannan waƙar, sai in ci kai ma wani irin kallo kai wa wannan shiri daga lokacin gashi kayi waƙa ga kuma yanzu shirin, ya kake ya ka kalli wannan shiri?
Babu shakka. To magana gaskiya, kafin a je ga haka, nasarar da ita kanta waƙar ta janyo min ma zan iya yin bayani akan haka, saboda na samu yadda mutane suke ta kira na irin ban san adadi ba, masu son lallai sai ka tura musu wannan waƙa. Wasu ma 'yan uwanka ne sun san ka, wasu kuma baka san su ba, baka san daga ina wannan nasu yake ba. Za a yi ta cewa ka tura musu, in tura musu wannan waƙa, su ta neman waƙar dai, ana neman waƙar, abin har yi min yawa. Ina ga na taɓa kirawo ki na ce miki zai yiwu a saki ita wannan waƙa Da ita da wannan rayuwa, ba shakka haka ne.
Da ita da wannan rayuwa.
Ai idan muka koma kuma magana wannan rayuwa, ita kuma gaskiya yanda ma ake neman wannan waƙar sai nake kanin kamar ya ma wuce yadda ake neman waƙar nan ta kaddara. Saboda waƙar wannan rayuwa sai da ma na riƙa cewa mutane ni fa ba ni da wannan waƙa a studio, na goge, saboda dala suna da doka, in na tura wannan waƙa akwai matsala kaza kaza, saboda ba ku bani dama akan cewa wannan waƙa a sake ta ba. So saboda haka maganar gaskiya, wayannan waƙoƙin guda biyu, da waƙar nan ta kaddara da kuma waƙar wannan rayuwa, gaskiya waƙoƙi ne da suka ni kaina sun bani gudunmawa wajen wasu waɗanda ba su sanni ba ma sun sanni, kuma ana nema na akan a ji shin ma wai da gaske ne ni na yi wannan waƙa ko ba ni ba ne.
To ai Ibrahim IS, kamar yadda ake ta maganar wannan waƙa da kai ta kaddara ko ganganci, kuma a cikin wannan shiri, wani abu ne wanda ka samu dalilin waɗannan abubuwa wanda ba za ka iya manta da su ba?
To na samu girmamawa daga wajen al'umma, duba da yadda suka ga na yi nazari da tunani ya aka yi ma wai na yi waƙar take tafiya daidai da abin da yake faruwa a cikin shirin. To wannan al'amarin ya sa mutane suna girmama ni sosai. Suna bani girma sosai duk inda na ji, musamman waɗanda suka san cewa ni ne wannan waƙar, suna mutunta ni cikin mutunci sosai, saboda za su ce wani lokacin ma idan ana tafiya da shirin, ko da a ce ko sauka aka ga ko shi wanda aka gayyato cikin shirin, misali da an dawo da waƙar sai ka ga mutum ya dawo kan hanya.
Gaskiya ne, kuma ba zan manta ba a dalilin waɗannan gudunmawa da ka ba da, masu sauraro gaskiya dole in gaya muku, IS wannan gudunmawar da ya ba da wallahi ba za mu iya biyan shi kuma ba mu biya shi ba, kawai shi ma sai dai mu yi masa fatan alkhairi tunda ya ba da gudunmawa 100%. Iyakacin dai abin da zan ce shine shi ma ya shigo ciki ya zama dan family na Dala. Ma'ana shine akwai shirye-shirye ta gomashin da ya samu, akwai shirye-shirye da yake yi na sha'irai, akwai na kaɗe-kaɗe da ya shigo, wanda mu hakan shine kawai abin da za mu iya yi wa Ibrahim IS, ya zama a cikin mu yake. To wannan shine kawai iya abin da za mu iya masa, amma ba wani abu za mu iya masa irin yadda ya ba mu gudunmawa.
Malam Ibrahim.
Na'am.
Na'am.
Ka san ita waƙa wato tana ɗaukan abubuwa guda uku a tattare. Akwai kiɗa, akwai saƙon cikin waƙa, akwai karin waƙa.
Na'am.
A duk mawaƙi ya san wannan.
Haka.
Kuma wanda zai zo shi ma ya biya kuɗi a buga a studio ya san wannan.
Gaskiya ne.
Shin lokacin da aka zo ma da waɗannan waƙoƙi duka na gidan wannan rediyon, wadda ta kawo ma ita take nuna maka ga irin karin da suke so a yi, ko ka kai ne ka ga ya kamata ga karin da ya kamata a yi?
To magana gaskiya, ita dai hajiya kai tsaye kawai idan ta kawo min waƙa za ta faɗa min labarin yadda abu zai kasance. Ni kuma in na zauna ne nazari sai wannan lissafin kari a cikin nazari na da yadda kuma Allah yake bani dama in ƙirƙiro, sai in ƙirƙiro. Wani lokacin sai ma na gwada mata ta ji in ce wannan yayi. To ita ma kaga tun da yake dai tana daga cikin ahalin kamar abun, so saboda haka sai ya kasance idan ta ji wanda bai ba za ta ce min mu dan gwada sake wani. To idan mun canja sai kaga a haka an yi nasara, an samu abin da ake so.
Wato kuma karin baya maka wahala?
Tunda dama akwai, an san akwai lokutan da ake yin karin. Ya karin in ya zo ma wasu lokuta ɗauka ake.
Magana ni kana Eh, na gane. To magana gaskiya, ni kana bani labarin abu, a lokacin da ka bani shi, sanda kake bani labarin ma tuntuni na tafi ina nazarin abin. Ta yiwu kana gama bani labari kawai ka ji na kirkiro maka yadda abin yake, yadda zan yi shi.
To, ina ga kafin mu gabatar da malam, ya kamata dan masani kaɗan jefo mana wannan waƙar. Ko da ta 'yan sakanni ne, mu ƙara ita waƙa Kaddara, mu ƙara tunawa da Ibrahim IS.
Ita wace?
Kadara ko ganganci mutuwar aure a ƙasar Hausa. Kuma kama da rediyo ashirin mu ji amsar an kawo. Kama da rediyo ashirin mu ji amsar an kawo. Wahidin Allah kan komai kai ke iko, da lamarin ka an kasa kin aure kuma an biko. Komai idan ka sa yarda ciki tila zai yi karko. Yau muna fitar ɗauki a cikin al'amari na aure kan kawo. Ganganci mutuwar aure a ƙasar Hausa. Kama da rediyo ashirin mu ji amsar. Wai shin menene matsalar mu ƙasar Hausa? Ko ko ba ilimin mun bar addini ku ban amsa.
Ni a zato na kowanne kiɗa da akwai busa.
Ah, lalle kuwa.
Mai nazari. Ibrahim IS yanayi na lokaci.
Wai Wai na ga dakta yana rausaya kamar zai ya san harakawa ce, sai a ɗan haraka ɗan haraka kowa gaba ne.
To dakta, ni ban san kai zan mika abun magana saboda lokaci ya riga ya su kwane, ban san da me zaka ɗaura yi mana.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda aka muka taru a wannan guri, kuma wannan shiri da kika zo da shi duk ba mai mamaki ba, saboda wannan satin an yi wa jama'a tini da irin ƙalubalen da yake faruwa a cikin wannan shiri da kuma irin ta goma shi, ba don komai ba saboda Allah subhanahu wataala ya gaya mana ai fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Duk irin abin da ya samu na aikan alkhairai, idan aka yi ana mutane tuni, za su dinga gano alfanu da fa'ida na shi wannan shiri. Kuma yau gashi mu ma kanmu da kullum sai dai mu ji waƙar, gashi mun yi ido da ni da Malam Salo yau ga IS. Ni ka san na gashi ni kullum abin da na fi tunawa a waƙar ɗin nan, idan an yi gumurzu an yi gumurzu, ita Universal sai ta je wani baiti wai me yasa haka ne? Ba abin da ake so mutane su gane kenan, me yasa wai ana calling attention din me yasa abin ya faru. Kuma wannan shiri ya haifar da fa'idoji da yawa mu akan kanmu, ya sa mana zumunci wanda muna ganin muna alfahari da shi daga nan har ranar alkiyama. Sannan bayan wannan zumunci, wannan shiri ya ƙara sa mun zama ‘'yan uwa, ‘'yan uwa wanda insha Allahu muna sa rai a ranar alkiyama za mu samu daga cikin waɗanda suke farin ciki da wannan ‘'yan uwantaka.
Insha Allah.
Sannan godiya ta musamman ga ku kanku, domin jajircewarku ita ta sa wannan shiri ya ɗaukaka, ya sa jama'a suke sauraron sa a ko'ina a jihar Kano, kai ba ma jihar Kano ba, a Najeriya. Tunda akwai mutumin, akwai ƙanina da yake bin mu online a Fatako da yake Jamilu sunansa. Kullum shirin nan baya wuce shi, ko yana ofis aka kawo aiki sai ya ɗan nemi excuse, ya ɗan kunna an gama sannan zai bi. Saboda wannan shirin yana da fa'ida, yana tunatar da mu irin matsalolin aure, kamar yadda waƙar ta dace da abin da. To amma da jinjina gaba ɗaya ta ita mashiri wacce take shirya shirin, wacce muke gode wa Allah da ya bata wannan basira da fasaha, wanda daga jin waƙar ma na san shi IS yayi alkara ne, domin ta shigo ciki. Ai kana jin waƙar nan ta kalamu seasonin ka san cewa Universal ɗin Universal ce. Ko? Mata yanzu da mu kuma maza yanzu mu ma cin abincin mu ya zo ko? In an kawo mun cinye mu ma sai a ƙaro. Eh, mu ma sai mu baiti ko?
To wala alhamdulillah, gaskiya abin ya bada sha'awa, ita ma muna mata godiya, Allah ya ƙara mata lafiya.
Ni ka san abin da yake burge ni, malam?
Na'am.
Wani lokaci in muna program ɗin shirin wannan rayuwa ko shi kaddara ɗin, sai mun zo ta gaba, sai in ji duk a cikin sakonnin waƙa sai ka ji carab, sai ka ji wani abu ya zo
daidai da wannan, shi ne abin sha'awa.
Shi duk baitinsa akwai hikima, akwai wato wasu lafazai na saƙo wanda yake mai kyau.
sosai Kuma kuma Ai jagora ita take saitawa.
Wanda ya dace kuma da abin da ake.
Kagan an yi gumurzu, an hana abinci, iyayen miji sun yi duka, iyayen mata ko miji yayi naushi, ko ita matar ta shaƙe ka ba amaryar goji. To sai ka je an sako mata na kira sai mun yi tawakkali.
Gaskiya ne.
Ni kana da IS ya ban dama wajen baiti 9 zan ƙara.
Malam ya haddace waƙar nan gaskiya.
Ya kamata ma malam a ce IS ya ja baiti sai kai taliki.
A bare kuwa.
Gaskiya.
Kuma ka san yawanci haka ake ko masu sha'irai amma saluna Allah ya cikin taimakonsa da hikimarsa zaka ga inda an yi waƙa, inda ina gurin, insha Allah sai na ƙara taliki.
Ai basira ce.
Eh, wadauto. Sannan abin sha'awa shine mutanen da suke jin mu daga garurruka daban-daban. Akwai na jiga, akwai Alhaji Baba na birnin Kudu, wanda shi ma duk sun sha tasowa su zo wannan shiri. Da gudunmawoyi da ake bayarwa sosai, da mata waɗanda aurensu ya tabbata, wasu ya gyaru, wasu kuma suka samu wasu. Ba dan ma nan ɗin akwai nutsuwa, management ɗin gidan nan Allah ya saka musu da alkhairi, ana bin abin a nutse, da ku kanku masu gabatarwa ba da abubuwan ma ba a san me za a ce ba. Don kowanne mutumin da yake kafa signboard ɗin nan, Alhaji Ado mai hada aure ɗin nan ko to ko shi da ba zai faɗa wa wannan gida haɗa aure ba saboda irin kula da ake yi. Sannan duk manyan nan namu da suke kawo gudunmawa, wanda wasu za su yi waya in an yi shiri guri kaza ya kamata a ce da abu kaza aka ce, wasu kuma su bugo waya su ce to a ce muna godiya ga Man Salu, muna godiya ga Barista Dan Baito, muna godiya ga Barista Lawal, muna godiya ga Baba Gaza, kowa sai kaji, muna godiya da Hajiya Munira, muna godiya ga Dan Masani, muna godiya da Malam Tijja. To wannan abin gabaki ɗaya godiyar duk da aka haɗa, to mu kuma duk mun linka ta, mun miƙa godiyar magajiya Sama'u. Domin ina duk da commitment ɗin da nake da su da bani da lokaci, amma in dai na ga kira to ina ƙoƙari ga na taho. Kuma wacce take ƙara min ƙwarin gwiwa, Hajiya mai ɗakin gabas. Eh, Hajiya mai ai na ji jiya ya kace shekaran jiya ne BBC ya faɗa, na ce a to sai ya nemi kiliyarar daga gida. Dan wannan suna ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, sai da ya faɗa na ce to ko da yaushe idan ta ga wayar ko aka bugo ko bana kusa ko aka sanar, za ta ce in dai shirin Hajiya Sama'u ne, ita ta yadda. Allah ya sa ita ta yadda da ita, saboda abu take zuwa da shi na kawo ci gaba, sai ta ce ka daure. Daure kafin ma wani zuban na so na makarar na tashi, haka za ta ce. Kuma ita kaɗai take sa halewa, ta ce to in ka je can an baka abin da zaka ci ka sha, to na yadda ka sha, ita na yadda da ita. Amma banda nan ko tunda ni ita tana sa kalamu seasoning a cikin yadda. Sannan har ila yau muna daɗa miƙa godiya ga dukkanin al'ummar da suke sauraron wannan shiri gida da waje. Ba abin da za mu ce musu sai godiya, domin suna ƙara mana ƙwarin gwiwa. In suka ji, za ka ga wani ya zo, ko kuma an je wani guri ka ji yana faɗa cewa in an samu matsala kaza, matsala kaza ce. Sannan akwai bazawari mai kanti wanda muka yi, masha Allah la quwwata kintana. Wallahi wannan bawan Allah, alhamdulillah ala kulli hal, yana tare da mu yanzu. Wannan ya zama kamar tamkar amini na yanzu sanadin wannan shirin. To da muna masa godiya da sauran dukkanin waɗanda ko da ba mu ji shirin ba ma, ko su suka ji za su bugo, malam an yi kaza, an yi kaza, kaji in ce a na ji guri kaza, bana guri kaza, to amma malam kaza kaza muna ba da shawara ya kamata a kaza kaza. So muna godiya ƙwarai da gaske, musamman kuma aka ce shirin mun zo, Man Salihu ya zo, to shikenan, da na je ho sai ya ce bai sai ya dora.
Lokaci yayi.
Mun gode ƙwarai.
Malam ma sauraro, a madadin shi Dakta Malam Naziratu ya Saidi da kuma Malam Salu Sani Mai Nage, za mu haɗe a ƙarfe 11 na safe cikin shirin wannan rayuwa, da fatan za ku gurguro ku haɗe da mu. Da kuma abokan aiki Tijjani Abubakar Alfindiki da ma Abba Ibrahim Lafazi da Khadija Rabin Indabawa, Maryam Muhammad Usman da shi kansa Ibrahim IS Shugaban mawaƙan tashar Dala FM murya zamani, da shugaban mawaƙan duniya ma zan ce, dan ruwan da ya dake ka ai shi ne ruwa. To ruwan da ka
Wanda ya dake ka ai wahala ya baka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To muna godiya dan masani, ai sai a wannan ko.
To nake Hamisu Musa Sidi nake cewa ku huta lafiya daga nan Dala FM muryar zamani.
Amsa ne a zato na kowanne kiɗa da.